بذنوبكم بل أنتم بشر ممن خلق ولله ملك. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم. إن الله يحكم ما يريد. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم. يسألونك ماذا أحل لهم قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله فكلوا مما أمسكن عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله إن الله سريع الحساب. اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافهين ولا متخذي أخدان ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه.
Yawwa, saura minti ɗaya mana afuwa.
ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. واذكروا نعمة
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa masu albarka, ina yi mana barka da saduwa a daidai wannan lokaci tare da ku. Kamar yadda muka alƙawaranta cewa insha Allahu a rana irin ta yau a irin wannan lokaci, duk da cewa mun samu jinkiri, mun ce za mu fara karatu ƙarfe 8:30, to amma dai waɗansu 'yan uzurka kuma suka sanya dole sai da muka samu ƙari na kusan minti 30. Za mu fara kusan abin da ya kama da ƙarfe 9 kenan. Allah tabaraka wa ta'ala isa mu dace, Allah ya mana muwafaka. A tsarin yadda muka tsara karatun, insha Allah ba ma son ya wuce awa ɗaya. Awa ɗaya sai kuma kiran waya da za a yi. To amma insha Allah ta'ala za mu yi ƙoƙari dai mu ga mun kiyaye a kan lokacin da gwargwadon abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon faɗa. Kamar yadda muka ga alƙawari 'yan uwa cewa insha Allah za mu karantar da littafin Ruhul Adab, wanda Ruhul Adab ɗaya ne daga cikin shahararrun littattafai na shehin malami Sheikh Ibrahim Inyas, wanda ɗaya ne daga cikin takaitattun littattafai da aka rubuta su inda ba su da yawa, amma suka ƙunshi bayanai masu tarin yawa, musamman waɗanda suke da alaka da ɗariƙa kai tsaye, da kuma bayani akan abin da ya shafi ladabi da yake wajibi wa ɗalibi ko muridi a cikin ɗariƙa da ya mu'amalanci shehinsa da shi. Babu shakka wannan al'amari ne mai girma a cikin ɗariƙa, kamar yadda 'yan uwa wanda za su kasance tare da mu a cikin karatun wannan littafi za su ji abubuwa da suke mabambanta da yawan gaske a cikin wannan karatu na shi a wannan littafi na Ruhul Adab, wanda in ba a manta ba, a 'yan kwanaki kaɗan da suka wuce ko wata ɗaya, da akwai shela da muka yi ta yi, ko a ce ƙalubale da muka yi ta yi ga ma'abota ita wannan ɗariƙa wacce shi wannan littafi ya fito daga cikinta, akan cewa akwai littattafai da aka rubuta a cikin matafiyarsu wanda suka ƙunshi aƙidunsu da kuma koyarwarsu. Su fito su karantar da littattafan nan, suka ƙi. To wannan ta bayu zuwa ga fitowa a fara karantar da littattafan kai tsaye daga farko zuwa ƙarshe, daga farko zuwa ƙarshe insha Allahu ta'ala. Wannan kuma shine matakin da za mu bi, ɗaukan kowane littafi mu karanta shi daga farkonsa zuwa ƙarshensa, wanda wannan zai bayar da damammaki masu tarin yawa, musamman ga 'yan uwanmu musulmi waɗanda suke son su san haƙiƙanin abubuwan da suke faruwa a cikin waɗannan saɓane-saɓane da ake ta samu tsakanin ƙungiyoyi kaza na addini, waccan ɗariƙa, waccan jama'a su ce kaza. Shin ina bakin zaren yake? Shin ina aka samu matsala? Shin ina ne aka yi baran-baran da littafin Allah da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda har ya bayu zuwa ga samuwar irin waɗannan saɓane-saɓane masu tarin yawa? Don haka 'yan uwa masu albarka, ba tare da ɓata lokaci ba, kai tsaye zan gabatar mana da shi wannan littafi. Littafin kamar yadda muka sani sunansa Ruhul Adab. Ruhul Adab, wannan mataninsa ne gashi, Urjuzatu Ruhul Adab, za mu ganta, wanda wannan littafi mawallafinsa shine Sheikh Ibrahim Inyas, wanda bisa al'ada Sheikh Ibrahim Inyas mutum ne da yake sananne, suna cewa al-ma'ruf la yu'arraf, mutumin da yake mutane sun san shi, aka ce Sheikh Ibrahim kusan kowa ya san wa Sheikh Ibrahim. Amma ya gudana bisa al'ada cewa duk lokacin da za a karantar da littafi akan ɗan yi tsokaci ɗaya, biyu ko uku cikin abin da ba a rasa ba na tarihin rayuwar mawallafin littafin, domin wanda zai saurari karatun littafin ya san cewa littafin nan da za a karanta min littafi ne na wane. Asalin sunansa Sheikh Ibrahim ibn Abdullahi ibn Muhammad ibn Madimba ibn Bakar. Kakansa shine sunansa Madimba. Madimba Ibrahim ibn Abdullahi ibn Muhammad ibn Madimba ibn Bakar As-Senegali Al-Kaulahi. An haife shi a cikin ƙasar Senegal, a wani gari ko wani ƙauye ana cewa da shi Taiba, wanda yake kusa da garin Kaulaha, a shekarar 1900, 1900. Kuma wannan yayi daidai da hijira tana 1320. Kuma ya rasu shekara ta 1975, wanda ya daidai da hijira 1395.
Wannan yake ba mu hoton cewa Sheikh Ibrahim ya rayu tsawon shekara 75 kenan a duniya gabaki ɗaya. Sheikh Ibrahim, kamar yadda muka sani, an haife shi a cikin wannan ƙasa ta Senegal a garin Taiba, ƙauye ne da yake kusa da garin Kaulaha. An haife shi a wannan gari, ya taso a gaban mahaifinsa. Ya taso a gida wanda yake gida ne na makaranta, gidan ɗariƙar Tijjaniya. Domin babansa halifa ne guda ɗaya daga cikin halifofi na ɗariƙar Tijjaniya da suke rayuwa a cikin wannan gari na Senegal. Akwai manya-manyan malaman ɗariƙar Tijjaniya, to babansa ɗaya ne daga cikin halifofi na ɗariƙar Tijjaniya a cikin wannan gari. An haife shi a cikin gida wanda yake family house ne, da akwai yayye a gidan, yana da yayye mata, yana da yayye maza, yana da ƴan uwa. Don kusan a cikin gidan Shehu Ibrahim shine ɗan ƙaramin yaro a gidan. Ka iya cewa da shi ɗan auta, ko ka iya cewa dai da shi ɗan ƙararramin yaro ne a gidansa lokacin da yake rayuwa a cikin wannan gida. Wannan ta sa lokacin da rayuwar mahaifinsu ta zo ƙarshe, babansu da ya rasu, Sheikh Ibrahim bai samu an wakilta masa wani aiki mai girma na ɗariƙar Tijjaniya ba. Domin lokacin da mahaifinsu ya rasu yana ɗan ƙararramin yaro, shekararsa ba ta wuce shekara 22 ba. Shine gejin shekarunsa lokacin da mahaifinsa ya rasu. Wannan ya sanya a lokacin da mahaifin ya rasu, sai aka sami babban wansu ana cewa da shi Muhammadul Khalifa, sai aka naɗa shi a matsayin shine halifan gidansu Shehu Ibrahim. Wanda mun san yadda tsarin khalifanci yake a cikin ɗariƙar Tijjaniya, kai baka da ikon ka zo ka naɗa kanka ka ce ka zama halifa. Wani ba shi da ikon ya zo ya naɗa ka, ko ɗansu da su ne wakilan Shehu Tijjani, su ne suke da alhakin su ce sun naɗa wani muƙaddami, sun naɗa wane a matsayin shi ne a khalifa. To bayan rasuwar mahaifinsu sai aka naɗa yayansa Muhammadul Khalifa a matsayin shi ne halifan gidan Tijjaniya na garin Taiba a cikin garin Kaulaha a nan ƙasar Senegal. Wannan ta sanya Sheikh Ibrahim ya yadda da shugabancin yayansa Muhammadul Kabir ko Muhammadul Khalifa. To idan kana son ka fahimci ya aka Shehu Ibrahim ya taso, ya aka yi lamuransa suka burinƙasa haka, za ka gane wannan idan ka karanta littafin Kashiful Ilbas da kuma cikin littafin Rimahu na Umarul Futi. A ciki sun kawo wani labari akan cewa Shehu Ahmadu Tijani ya ba da labarin cewa da akwai wata faira ko wata kwaranya da za ta zo wa al'ummarsa lokacin da mutane suka tsinci kansu a cikin kunci da matsi da takuri. To Allah zai kawo wata kwaranya, wata korama, ita ce suke cewa da ita alfaida, wanda daga nan aka samu asalin faira da zaka ji ana cewa su wane ƴan faira ne, a wane ɗan faira ne, a wane ba ɗan faira bane. To asalin wannan faira ɗin ta fito ne daga gurin Shehu Tijjani, kamar yadda shi Malam Ibrahim Inyas a cikin wannan littafin gashi na Kashiful Ilbas, idan ka buɗe shafinsa na 87, 87, page 87, zaka ga Sheikh Ibrahim ya bada labari, yake cewa Shehu Tijjani ya ce ta'ati faidatun ala ashabi, faira za ta zo ga al'ummata, wata kwaranya za ta zo wa al'ummata, za ta zo wa sahabbaina, hatta yadkhulan nasu fi tariqatina afwajan afwaja, har a zo wata gaba da zaka ga al'umma sun zo suna shiga cikin ɗariƙar Tijjaniya jama'a jama'a. To wannan faira da yaushe ne za ta zo? Da yaushe ne za a samu wannan fatahi, wannan buɗi a cikin ɗariƙar Tijjaniya? To wannan buɗi ko wannan bayani da Shehu Ahmadu Tijjani yayi, Sheikh Ibrahim ya kawo shi a cikin Kashiful Ilbas, sai ya sanya da yawa daga cikin malaman ɗariƙar Tijjaniya sai suka dinga yin da'awar cewa su ne ashabul faidati. Wannan faira da Shehu Tijjani ya bada tarihin zuwanta, wannan faira da Shehu Tijjani ya ce za ta zo, al'umma za su shiga cikin ɗariƙa da yawa, Umarul Futi mai littafin Rimahu sai ya fara yin da'awarta, ya ce shi ne ma'abocin wannan faira, ya ce yana fatan ya zama shi ne, kamar yadda ya ambaci wannan cikin Rimahu. Bayan Malam Umarul Futi ya yi da'awarta, sai kuma aka samu Muhammadul Hafiz. Shi ma Malam Muhammadul Hafiz ya yi da'awa ya ce shi ne sahibul faidati.
Amma sai dai kash, shi ma bata bayyana cewa shine sahibul faidati ba. Bayan Muhammadul Hafiz sai aka samu wani shehin malami ana cewa da shi Abdullahi Shanjiti. Malam Abdullahi Shanjiti sai ya da'awar cewa shine sahibul faidati. To ya da'awar cewa shine sahibul faidati. Wata rana yana garinsa, kamar yadda Malam Muhammad Awwal Zaria ya ba da wannan tarihin da nake bamu a cikin wannan littafin Hayatu Ghawthiz Zaman. Ya ba da wannan tarihin saboda tarihin yana da tsayi. Ya ba da labarin tun daga kan kusan shafi na 7. Yake cewa shi Malam Abdullahi Shanjiti sai yayi da'awar cewa shine sahibul faidati. Yace wa kadhalika Sheikh Abdullahi al-Madhkur ash-Shanjiti idda'a awwalan kaunahu sahibal faidati. Yayi da'awar cewa shine ma'abocin wannan faira da Shehu Tijjani ba da labarin ta. Wa hina da'a zalika, lokacin da shi Malam Abdullahi Shanjiti yayi wannan da'awa, sami'a hatifan yaqulu, kawai sai ya ji wani mai kira daga kawai yaji sauti yana gaya masa shi Abdullahi Shanjiti, kaman ka ce daga halara ake kiransa, amma ba tare da ya ga mai yin kiran ba. Kawai sai ya ji ana cewa da shi, laisa anta laha, kai Abdullahi Shanjiti ba kai ne sahibul faidati ba, walakin sahibu hal'ana mawjudun fi Senegal. Sai dai ka sani cewa ma'abocin wannan faira a yanzu haka yana nan ya samu an haife shi, yana ƙasar Senegal a raye. Wannan tasa Abdullahi Shanjiti sai ya fita daga garinsa a Shanjit, sai ya tafi ƙasar Senegal neman sahibul faidati. To da izo wannan gari sai ya dinga yawo gidajen halifofin ɗariƙar Tijjaniya na wannan gari. Shin ina sahibul faidati yake? Bai samu ba. Har sai da ya fidda tsammani, ya fidda rai da cewa zai ma samu haɗuwa da wannan sahibul faidati ɗin. Saboda haka sai yanke shawara cewa zai koma garinsa tunda bai samu ganin waye sahibul waqti ba. To sai aka yi masa ilhama ya koma masallaci a shafi na 8. Ya koma masallaci ya roki Allah cewa Allah ya nuna masa. To da Abdullahi Shanjiti ya shiga masallaci ya fara addu'a, ya ce ya Allah ka nuna min wane ne sahibul faidati ɗin nan. To sai ƙara jin wannan hatifin ya masa kira cewa kai Abdullahi Shanjiti, bai ga mai masa magana ba, kalli sama zaka ga wani haske, idan ka ga haske to ka bi wannan hasken zai kai ka gidan su sahibul faidati. Haka akai Abdullahi Shanjiti sai wai ya fito ya bi hasken, yana ta bin hasken, haske na ta tsallake gidaje har sai da aka zo gidan su Shehu Ibrahim Inyass. Wannan haske sai ya wada cikin gidan su Shehu Ibrahim. Da hasken ya faɗa gidan su Shehu sai yayi haƙuri tun da tsakar dare ne lokacin, har sai da lokacin sallar asuba yayi. An buɗe gidan su Shehu Ibrahim, Shehu babansu ya fito, sai Abdullahi Shanjiti ya gaisa da baban. Sai ya ce ni matafiyi ne, na yi da'awar cewa ni ne sahibul faidati, amma ka ji abin da ya faru, sai na ji hatifi ya kirawo ni ya ce da ni ba ni ba ne ba, na biyo wani haske kawo ni a gidan nan. Sai ce saboda haka dole sahibul faidati yana cikin gidan nan, da Allah a fito min da 'ya'yan gidan. To daga nan sai aka fara fito da 'ya'yan gidan su Shehu Ibrahim. Wannan ya sunan sa wane wane ba shi ba ne, har sai da aka zo kan Shehu Ibrahim wanda yake shine dan ƙarami a cikin su. Sai aka nuna masa shi, sai ya ce wannan ma ɗanka ne? Ya ce ɗana ne. Sai ya ce baban to zo ka ji. Sai ya ja shi gefe, sai ya ce da shi to wannan shine sahibul faidati, shine halifan Allah a ban ƙasa wannan. Sai baban ya ce wai al'amari ya girma. Sai ya ce to amma ka ja bakinka ka shiru, wannan sirri ne kada a gaya kowa. Abdullahi Shanjiti ya ce shikenan. Sai ya koma gida tunda ya ga waye sahibul faidati ya ga gidansu. Shekara ɗaya da komawar Abdullahi Shanjiti gida, sai mahaifinsu Shehu Ibrahim ya rasu. A lokacin Shehu Ibrahim yana da shekara 22. Shekararsa 22 lokacin da wannan abu ya faru. Saboda haka Abdullahi Shanjiti sai isa ke tasowa daga can garinsu Shanjit, sai isa ke dawowa garin Kaulaha. Lokacin da izo Kaulaha an riga an yi sabon khalifa, shine yayan su Shehu Ibrahim Muhammad. An masa naɗi, an maida shi shine khalifa na babansu. Saboda haka ya ce wuce su ya zo yayi musu ta'aziyya. To saboda haka bayan yayi ta'aziyya sai ce da Allah yana so a bashi ɗaki na bukka ya kwana, ɗakin Baitul Hashish. Sai aka nuna masa, aka ce a babu ɗakin hashish a gidan nan, amma akwai ɗakin Ibrahim Inyas, kusan a haka yake, akwai yayi a ciki da abubuwa. Sai ya tafi ɗakin Shehu Ibrahim, sai ya zo sai ya kwanta. Yana zuwa sai ga Shehu nan ya zo cikin dare, sai tashi sai farkar da Ibrahim Inyas. Sai ya ce da shi kaga abin da ya kawo ni garin nan, ba zuwa nai Na maka ta'aziyya ba, saboda kai na zo. Yace to me ya kawo ka? Sai ya ce wa Shehu Ibrahim, ya ce zuwa ne na ganka sannan na baka bushara da cewa kai ne sahibul faidati, kai ne ma'abocin wannan zamanin, kai ne wanda kake, kai ne muradin Allah. To tun daga wannan lokacin sai ya zamana wannan bako Abdullahi Shanjiti ya haifar da fitina, ya haifar da rigima a gidansu Shehu Ibrahim. Domin already gidansu Shehu Ibrahim an samu halifa, an naɗa mai gadon alaji, an naɗa mai gadon babansu. To amma wannan sai zai ce Ibrahim ba shi wancan ne halifa ba, kai ne halifa. Sai ya ce amma kar ka bayyana kanka sai idan ka ji labarin mutuwata. Wannan labarin gaba ɗaya yana cikin wannan littafin. Ya ce idan ka ji labarin na mutu to ka bayyana kanka ka ce kai ne halifan Tijjaniya. To haka kuma aka yi. Abdullahi Shanjiti da ikoma gida, Shehu Ibrahim bai gaya wa kowa cewa shine sahibul faidati ba. Har sai da ya ji labarin rasuwar Abdullahi Shanjiti. Yana jin labarin Abdullahi Shanjiti ya mutu, sai abin ya dace da lokacin Maulidi. To kuma kal'ada an kasance idan ana yin Maulidi a gidansu Shehu Ibrahim, shi Sheikh Ibrahim shine yake fitowa ya kasidu, zai karanta Alburda, zai karanta Hamziya, zai karanta sauran waƙoƙi na yabo da suke yi lokacin Maulidi. Shi kuma yayansa tunda shine malami zai fito zai yi karatuka na haihuwa da sauransu. To an zaci abin da zai faru kenan. Ana dako jama'a sun haɗu an zo Maulidi. Lokacin Shehu Ibrahim bai fi shekara 22 da uku ba, shekara 24 da yawa. Kawai sai ya fito, ana jiran zai fara kasida. Kawai sai aka ji ya hau minbari yana cewa murtafi'an wa qala murtafi'an sautahu. Kawai sai aka ji Shehu Ibrahim ya daga sautin sa, yana dan ƙaramin yaro a gidansa, yana cewa ya ayyuhan nas, ya ku mutane, man arada shaykh Tijani, duk wanda yake son ya sadu da Shehu Tijjani, au arada jaddahu sayyidana Muhammadan sallallahu alaihi wa sallama, ko yake son ya sadu da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, falyatini, to gurina zai zo, ya taho gurina. Wa ana al-yawma khalifatu Tijani, a yau ni ne halifan Shehu Tijjani. Ga yayansa kuma shine halifa, amma a ranar sai ya fito sai ya nada kansa. A wannan ya saba aslan da yadda ake nada halifa ma a cikin dariƙa. Shi ya fito alanan ya nada kansa. Sannan ga yayansa shine halifa mai ci, wanda idan a ce akwai wani mukami ko wani hukunci da aka tanadar ga wanda ike yayi wa halifa na ɗariƙa munkiranci, wannan shine na farko. Kuma a gaban jama'a ya zo ya alanta cewa duk wanda yake son Shehu Tijjani ko Annabi alaihi salam, to guri na zai zo, daga yau ni ne khalifan Tijjani. Kawai sai fara karanta baituka, wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila buhtani, idh annani khalifatu Tijani mauhibatan min Ahmad al-Adnani. Kawai sai fara karanta wayannan baitukan a gurin, yana cewa duk wanda yake so na ko ya ganni to ya zama dan aljanna ba tare da ƙarya ba, domin ni ne halifan Tijjaniya. A gurin ina da kansa ibawo kansa wannan mukami, karanta wannan baitin. Wannan abin ya sanya wa mutane rudani da yawa. A take a gurin yayansa Muhammadul Khalifa, wanda shine halifa, sai ya je ikama Shehu Ibrahim, yace da shi ma asabaka ya Ibrahim, Ibrahim me ya same ka, me ya samu ka, baka da lafiya? Shehu Ibrahim ya ce a ni lafiya ta kalau. Kai Abdullahi Malam Muhammad sai sa aka kama masa Ibrahim Inyas. Sai ya cinga cewa wa qala sayyidi Muhammad al-Khalifa, wannan shafi na 12, sai yake cewa ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, kullu man alima shay'an min dawa'il jinni, duk wanda isan wani abu na maganin aljanu, falyu'inuni bihi, to ya taimake ni da wannan magani na aljanu. Saboda yana zargin cewa Shehu Ibrahim aljanu ne suka kama shi. Yace to duk wanda isan yadda ake maganin aljanu, falyu'inuni bihi, to ya taimaka min da shi. Wata hayyaran nasu, yace mutane suka shiga cikin rudu da rikici. Wasara ba'dhum yatahallaluna, sai sashen su wasu suka fara yin hailala, wa yatahawqaluna, wasu kuma suna ta cewa la haula wala quwwata illa billah, Ya faru da wannan mutumin? Wa yatarajja'una, wasu suna ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa baqu tilkal laila, suka kwana a wannan, wa batu tilkal laila, suka kwana a wannan dare. Ba'dhum yaqra'una surata Yasin, wasunsu suna ta karanta masa suratu Yasin da ma'ana cewa suna masa ruqiya. Wa ba'dhum suratul Kafi, wasunsu suna karanta mai suratul Kahfi. Wa ba'dhum suratul Jin, wasu kuma suna ta karanta masa suratul Jin. Wa ba'dhum ya'tuna bi bakhuril jinni, wasunsu kuma suna zuwa da irin turaren nan da ake kunna wa masu aljanu dan a yi musu ruqya. Wannan duka a ƙoƙarin mutane na su masa ruqya akan cewa abin da ya zo yana yi ya saba da ka'ida, ya saba da hankali. Suka tuhume shi da cewa aljanu ne ma suka taba shi, aka dinga masa wannan ruqya. To haka ya ja gefe, ya daina, ya janye mubaya a sawayayensa, ya je ya koma gefe, ija wasu tsirarin ƙananan yara, yana ta da'awa cewa shine halifa. Daga ƙarshe dai abu ya tsamari har ta kai ga an kore shi daga gari. Ya je ya haɗo jama'a, yana ta yawo lungu-lungu da sauransu. Tarihi duka gabaki ɗaya yana cikin wani littafi na Hayatu Gauthis Zaman. To haka wannan bawan Allah ya ci gaba da wannan yawo, yana wannan da'awa. To sakamakon abin da ya gani na tsangwama ko na kora da aka yi masa kan cewa ya saba, sai ya tsunduma cikin waɗansu irin halaye, wanda halayen sai ta kai ya ‘yan uwansa sun zarge shi da abubuwa kusan guda shida ko guda bakwai, wanda da kansa ya bayyana wa'annan abubuwa a cikin abin da a cikin wata risalarsa da aka rubuta ta a cikin littafin Jawahirur Rasail. Idan ka ɗauki littafin Jawahirur Rasail, juz'i na 1, shafi na 32, zaka ji yana faɗa da kansa, yana cewa ramauni bil kufri, sun jefe ni da kafirci, wa tafassuqi, kuma sun jefe ni da fasikanci, wa tahlilil harami, kuma an je an tuhume ni da cewa ina halatta haram, wa qata'il arhami, da kuma tsinke zumunta, wa ifsadi tariqati shaykh, da kuma an zarge shi da cewa yana lalata tariqar Shehu Tijjani, bi idkhali ma laysa fiha, ta hanyar shigar da abin da baya cikin ta, waftira'il kadhibi ala Allah, sannan an tuhume shi da yi wa Allah da annabinsa ƙarya, wasihir, kuma an tuhume shi da cewa yana yin tsafi, wal junun, kuma an jefe shi da cewa yana da hauka. Kaga wayannan abubuwa ne manya-manya: kafirci, sihiri, ya halatta haram, da wayannan abubuwa da suka zarge su da su. Wayannan abubuwa suka taru suka sanya suka yi masa bore a wannan lokaci, suka kore shi. To da yi baggari sai koma can wani ƙauye a gefen garin Kaulaha. To a nan ne je kafa zawiyarsa, wanda a yanzu wannan gari da ya koma shi ne ake cewa da shi Madinatu Kaula. To da ya koma wannan gari ya zauna, to a nan ne fa sai kuma asalin intention ɗinsa sai fara bayyana. Menene intention ɗinsa? Shine hubbur riyasa, san shugabanci, san jagoranci, san duniya. Ba magana khalifanci ba ne, magana ce ta Allah ya bashi dama ya mallaki al'umma, yayi mulki, ya zama halifa, ya zama mutumin da sarakuna suke sansa, suke jansa a jika, suke ba su abun duniya. Ya bayyana wayannan a cikin baituka da yawa. Daga cikin baitukan da ya bayyana wannan, ka koma cikin diwaninsa, akwai Iksirus Sa'adat. A cikin sa zaka ji yana cewa, yana roƙo, yana cewa: khadimuka mallikhul muluka wa amraha, khadimaka makhdumal muluki amira, muta'an aminan fil awalimi kulliha, fayurshiduhum nahwal ilahi basira. Wai yake yin roƙo ga manzo Allah sallallahu, yake cewa ya Rasulullahi, kalamun ce khadimaka, wannan hadimin naka Ibrahim, mallikul muluka wa amraha, yana roƙo, yana fatan a mallaka masa sarakuna da kuma al'amuran sarakuna, ya kasance sai abin da ice a yi sarakuna za su, sai abin da ice a bayar sarakuna za su bayar. Sai ya ce khadimaka, wannan hadimin naka yana son ya zama makhdumal muluki, ya zama wanda sarakuna da malasu mulki za su ringa masa hidima, amira, kuma ya zama tamkar sarki, muta'an aminan fil awalimi kulliha, sannan ya zama abun yi wa da'a da kuma amsa kira cikin duk duniya gabaki ɗaya. Shi kuma bayan ya samu wannan, fa yurshiduhum nahwal ilahi basira, sai ya shiryar da su a hanyar Ubangiji madaukakin sarki a bisa ilimi.
Kaga wannan addu'a ce yayi ta, yana fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi mulki, ya bashi makwarkwadar sarakuna, sannan ya zama ana masa biyayya. Haka idan ka koma cikin Tuhfatu Atayibul Anfas, wanda Tuhfatu Atayibul Anfas yana cikin wannan Jami'ud Dawawin ɗinsa, Jami'u Jawami'ud Dawawin, akwai Tuhfatu Atayibul Anfas, akwai kuma Tibul Anfas da makamantansu, duka suna cikin wannan littafin. A ciki zaka ji yana yin irin wannan roƙo, yana yin irin wannan addu'a, yana cewa talabtu magfiratan wa rushdan wa ma'rifatan naila siyadati ya Allah. Yace ya Allah, ina son a bani wa'annan abubuwan, talabtu magfiratan wa rushdan wa ma'rifatan, ina son a bani gafara da shiriya da kuma sani, naila siyadati, wanda zan samu shugabanci da su, ya Allah, ya Allah. Yace likai asudu ala sudil quruni kaza adbadihim ya ilahal khalqi ya Allah. Yace ya Allah, a bani wannan abubuwa domin na yi mulki. Suwa zan mulka? Ice dan nan mulki baƙaƙen fatar da muke rayuwa tare da su, sannan nan mulki kishiyoyinsu, su ne farare. Kaga wannan ƙarara yake bayyanawa a cikin addu'o'insa da waƙoƙinsa cewa a bashi iko, a bashi dama ya zama yana yin mulki, yana mulka al'umma. To gurin tabbatar da wannan intention, sai ya kasance ya ɗauki jimiri na yin asiyaha, na fita ya wace ya wace ƙasashen Afirka, Afirka ta yamma, abin da ya shafi irin su Ghana, abin da i Kamaru, abin da i Chadi, Nigeria, duka ƙasashen da suke da alaƙa da Afirka. Sai ya ɗauki jaka ya dinga yawo, kuma duk garin da ya je sai ya dinga ƙoƙarin samun alaƙa da sarakunan wannan gari. Wannan yawo da ya dinga yi shine zaka ga wasu daga cikin malamai sun tattara abin da ya yawo a cikinsa a cikin wannan littafi na Majmu'u Rihlati Sheikh Ibrahim. A cikinsa zaka ga da akwai Ar-Rihlatul Hijaziyya al-Ula, akwai Nailul Mafaz bil Audi ila al-Hijaz, akwai Ar-Rihlatul Kunakiriyya da wal Kumashiyya, sannan akwai Ar-Rihlatul Kunakiriyya, ita ce ta biyu kenan. So sai ya ɗauki wannan mataki na biyu, shine matakin yawo gari gari. To a shekarar 1937, lokacin da ya je aikin haji, a wannan shekarar ya haɗu da sarkin Kano Abdullahi Bayero, shine mahaifin mai martaba Ado Bayero wanda ya rasu. Ya haɗu da shi a wannan gari, a garin Madina, wanda a wannan gari aka ce ya ba su ɗariƙar Tijjaniya, kamar yadda ya bayyana wannan a cikin Ar-Rihlatul Hijaziyya al-Ula. To bayan sun haɗu da shi a can, sun karɓi ɗariƙar Tijjaniya a can, sai Malam Abdullahi, shi me yake da suna, sarkin Kano na wancan lokacin, Abdullahi Bayero, sai ya gayyaci Shehu Ibrahim, ya ce da Allah yana gayyatar sa ya zo Najeriya, Kano, domin ya gamsu da cewa babban malami ne kuma shine halifan Shehu Tijjani. Wannan ta sanya ya amsa wannan kira ya zo Najeriya. To bayan ya zo Kano, zuwa na farko ya koma, to zuwa na biyu shine ya samu tarba, wanda ya zo Kano da yawa da yawa. Wannan ɗaya ne daga cikin risalolin ko maganko karatukansa da ya karanta a Kano. Wannan risala ce sunanta Majalisu Kano, a ganta da daddiyar risala ce, gata sosai, Majalisu Kano sunanta. Haka ita ma wannan kutubar gata Tausi'atul Ilmi wal Irfan, ita ma a fada ƙofar gidan sarkin Kano shehun ya rubuta ta ko i karanta ta kaman kutuba ce yayi. To lokacin da izo wannan zuwa da i Kano, malaman Kano sun je sun tarbe shi. Daga cikin manya-manyan kusoshin malaman da suka tarbe shi da akwai Shehu Abubakar Atiku Sanka, da akwai Shehu Tijjani Usman Zangon Bare Bari, da akwai Malam Shehu Sani Kafinga. Sun je sun sadu da shi. To sai kasance a wannan zuwa nasa na biyu ya ba su labarin cewa shine sahibul waqati, shine khalifa da sauransu. To sai kasance ya taho musu da guzurin littafi, shine littafin Kashiful Ilbas an Faidatul Khatmi Abil Abbas, wanda a cikin wannan littafi ya sanya fikirar tarbiyya, tarbiyatul azkar, wanda zaka ga Shehu Sani Kafinga a cikin wannan littafin nasa na Nailul Amani, shine wannan littafin Nailul Amani, Na Malam Sani Kafinga kenan, a shafinsa na 32 ya bayar da labari akan cewa ga abin da ya faru lokacin da Shehu Ibrahim ya zo Kano. Ya ce walamma nazala Shehu bi Kano, yayin da Shehu ya zo Kano ya sauka, makatha sittata ayyamin, ya zauna tsawon kwana 6, wa anzalahu al-amiru fi ɗari Amiri Katsina. Sarki Abdullahi Bayero a wani lokacin sai ya sauke shi a gidan masaukin baki na sarkin Katsina. Waja'a bi nusakhin min ta'alifihi, sai Sheikh Ibrahim ya zo da nuskoki kofi kofi na littafinsa Kashifil Albas, shi ya kai rubuta shi, haka wasu suke kiransa dama Kashiful Ilbas an faidatil Khatmi Abil Abbas. Wasu ce Kashiful Ilbas, wasu ce Kashiful Albas. Wannan a cikin littafin Nailul Amani Kashiful Albas ya kirawo shi da shi. Sai ce da shi to sai zo mana da Kashiful Albas an faidatul Khatmi Abil Abbas, wa wazza'ahu, sai ya watsa wannan littafin Shehu, sai ya ba da shi ala man hadara min al muqaddamin, duk muqaddaman ɗariƙa Tijaniya da suka halarci wannan majalisi, sai ya ɗauko kwafi na littafin Kashiful Ilbas sai dinga rarraba musu. To wannan ce ta sanya bayan ya ba da wannan littafi ya koma, su kuma su Shehu Abubakar Atiku suna da malami ana cewa da shi Malam Abubakar Mijin Yawa. Sai suka ɗauki littafin Kashiful Ilbas sai suka kai wa Malam Abubakar Mijin Yawa bakin ruwa. Malam Abubakar dai karanta littafin Kashiful Ilbas sai ya sallama, sai ya ce eh lalle wannan mutumin halifa ne, lalle abin da ida awa ba karya yi ba. Wannan ta sanya su guda ukun nan sai suka samu shauƙin suna son su ƙara kai masa ziyara Kaulaha domin su ƙara samun kusanci tare da shi. Wannan ta sanya mutum uku sai suka yi guzuri suka tafi, da Shehu Abubakar Atiku Sanka, da Shehu Sani Kafinga, da kuma Shehu Tijjani Usman Zangon Bare Bare. Sai suka tafi Kaulaha domin su je su yi masa mubaya'a sannan su fa'idantu da shi ta fuskar karatu. Tafiyarsu da suka yi a nan suka ga mamaki. Akwai malaman su guda biyu ba su samu haɗuwa da Shehu Ibrahim ba, da shi Malam Abubakar Mijin Yau Bakin Ruwa da kuma Malam Muhammad Salga, shi ma bai samu ganin Shehu Ibrahim ba. To wayannan dai muridansu su ne suka je gurinsa. To da suka je gurinsa, abin mamaki daga cikin abubuwan da Shehu Sani Kafin ga ibada labari, ya ce Shehu Ibrahim ya sa su a cikin masallaci, sai ya kulle ƙofa, sai ya ba su waɗansu wuridai ko waɗansu ɗalasimai ya ce su karanta. Da suka karanta kowannensu sai ya fita daga cikin wannan duniyar da muke ciki, ya fita daga cikin hankalinsa, sai ga yana bayyana tare da waɗansu. Ta yiwu aljanu ne, amma yadda aka sawwara musu sun fito sun gansu tare da sa Annabi Musa, kuma sun fito sun gansu tare da sa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda shi Sheikh Sani Kafin ga ya ba da labari a cikin Nailul Amani gashi a shafi na 37, ga abin da yake cewa: laqanana shaykhu bi nafsihi azkaran. Shehu Ibrahim da kansa ya laƙana mana waɗansu azkar, waɗansu zikirai, nilna biha anwaran, wanda wa'annan wuridai ko waɗannan zikirai mun samu haske da su mai yawa. Wa azhartu, kawai sai ga na Sani Kafin ga na bayyana fi mazahiri Musa alaihi salam, sai ga ni na bayyana a mabayyana ta Annabi Musa alaihi salam. A ciki ya ba da labari ya ce sai gashi ya bayyana ga Annabi Musa ya tafi gurin Khidru, a gabansa ana yi, suka tafi, qala hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushda, ya ce sai gashi a wannan mazharin ya bayyana ana yi da shi. Sai gashi ya tafi Madiyana tare da Annabi Musa. Haka dai suka yi ta zirga-zirga da shi da Annabi Musa daga waɗannan ƴan wurdai ko waɗannan ƴan ɗalasumai da Shehu Ibrahim ya bashi ya ce ya ja. Ya aka ya gane Annabi Musa? Ya aka ya gane Khidru? Ko dai wasu aljanu aka sawwara masa, ko waɗansu wurdai aka bashi da wasu aljanu an musu wani aikin sai gan shi gashi tare da waɗansu aka ce da shi Annabi Musa ne. A wannan shafi dai na 37 sai ya ce wa zahartu fi ba'di mazahirihi sallallahu alaihi wasallama, ya ce sai gani na bayyana a wata mabayyana har wa yau ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai gashi ya zuke ya koma zamanin Annabi. Fara'aituni, ya ce sai na ganni gani nan ni Sani Kafin ga sa'idan ila sama'i, na yi cilla na an yi sama da ni ma'a Jibrila wa Mika'ila.
Sai gani da ni da mala'ika Jibrilu da ni da mala'ika Mika'ila an harba da mu, an yi sama da mu. Ya ba da labari. Saboda haka kaga wannan al'amarin ba ƙaramin al'amari ba ne. Zuwa suka yi musu abu mai girma, ka iya cewa tsafi, domin tabbatar da wancan abin da ƴan uwansa suka jefe shi da shi. Domin in dai zikiri ne na Allah, zikiri ne da manzon Allah sallama ya koyar da shi, ba wani zikiri da zaka ja shi wai ka ganka ga ka can ka tafi zamanin Annabi Musa, ka je kuna yawo kai da Annabi Musa din. Wai a ce ka wai jazaba ta ɗebe ka, ka ganka ka bulla a mazhari na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har an zo sanda za a yi mi'raji da manzon Allah, kai ma an tafi tare da kai. Saboda haka wannan kadai zai sa maka tunani akan ba fa a banza mutanen nan suka imauce a kansa ba. Tunda ya san su waye su, ya san su ne manyan malamai a garin, da suka zo sai yi musu babban haɗi, sai ba su manyan abubuwa suka ja, kuma sai kukkulle ƙofar masallacin. Kawai sai ga su tare a wata duniya daban, suka ce su da Annabi Musa ne, sai kuma ga su a wani guri suka ce da su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Wannan kai ba sai an ce da kai sihiri ba ne, ba sai an ce da kai tsafi ba ne. To wannan ta sa wayannan bayin Allah suka ɗimauce, suka narke, suka rikice a cikin lamarin Shehu Ibrahim. Shi yasa zaka ga su biyun nan kowannen su sai da yayi rubutu domin nuna sallama wasa ga Shehu Ibrahim. Ka ɗauki Shehu Sani Kafinga, kafin Shehu Sani Kafinga wanda ya fi shahara shine Shehu Tijjani Usman Zangon Bare Bare. Shine yayi wannan littafin na Mirwaqul Ushaq, in ba ku manta ba. Gashi nan littafin Mirwaqul Ushaq, wannan kasida ta Mimiya da zaka ji ana ta rigingimu akan ta. Kaji abin da yake faɗa kan Shehu Ibrahim: innani mahama tarani shugulati fi Ibrahimi, innani mahama tarani shugulati fa huwa qalbi wa lisani wa julusi wa qiyami, harakati ma sukuni wa masiri wa muqami. Yace duk Shehu Ibrahim ne wanda jayo Ibrahim. Har ƙarshe can yake cewa wa huwa kulli wa huwa juz'i wa salati wa imami, shine sallata shine limami na, wa huwa ma'mumi wa fazi, shine mamuna shine sallata ni ɗaya, wa zakati wa siyami, shine zakata shine azumi na, wa huwa mali wa kafani shaykhu malal intiami, wa huwa ramadani wa idi, wa huwa hajji fil harami wal mahallatil manasik, wa huwa tauhidul kirami. Shehu shine tauhidi, la tara shay'an siwahu min qasiyin aw lizami, hubbuhu sa'adun wa aksun shiqwatun fil intiqami. Saboda haka a cikin wannan littafi Shehu Tijjani Usman da ya dawo sai wa'annan baituka don nuna sallama wasa da ɗimaucewa a cikin lamarin Shehu Ibrahim. To haka shi ma ɗaya abokin tafiyar Sani Kafinga shi ma ya irin wa'annan baitukan a cikin Nailul Amani. Farko farko shafi na biyu, shafi na uku, duk baituka ne akan yaban Shehu Ibrahim. Yake cewa a ciki huwa wirdi tilawati wa salati wa siyami walil humumi shifa'u. Yace huwa wirdi, Shehu Ibrahim shine wirdina, tilawati shine tilawata, wa salati shine sallata, wa siyami shine azumina, walil humumi shifa'u, kuma idan ina cikin bakan ciki, idan ina cikin bakin ciki shine maganin bakin ciki na. Nailul Amani shafi na biyu. Kaga waɗannan mutum biyu sun narke sun makance a cikin ƙaunarwa, a cikin ƙaunar Shehu Ibrahim. Amma wani abin mamaki, dan kabu da mu tsallake wannan gabar, in muka tsallake ban san sanda za mu sake dawowa kanta ba. Tare da narkewarsu a cikin ƙaunar Shehu Ibrahim da yadda suke son sa, suke bajjala shi, suke yin guluwi ma cikin lamarinsa, wannan bai sanya musu jin ƙiyayya da gaba da ƙyama ga waɗanda suka saba da su ta fuskar aƙida akan Shehu Ibrahim ba. Suna sakin fuska, suna yin mu'amala tare da waɗanda suka saba musu aƙida. Wanda wannan zai nuna maka bambancin mabiya Shehu Ibrahim na wancan lokacin da jahilan da ake rayuwa tare da su a wannan lokacin. Duk wanda ake magana a wancan lokacin na su Shehu Abubakar Atiku Sanka, lokacin zuwan Shehu Ibrahim Najeriya da sanda abubuwan suka yi tsami, kowa ya san wane ne Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, da irin yadda alaka take mai tsami tsakaninsa da Shehu Ibrahim, da mauƙifinsa akan Shehu Ibrahim din ma kansa. Amma a tare da haka kun san cewa Shehu Abubakar Atiku Sanka, shi Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, da akwai alaka mai kyau tsakaninsa da Shehu Sani Kafinga. Tare da ya san waye Abubakar Gumi, ya san mauƙifin Abubakar Gumi, Allah ya ji kansa da rahama, akan littafin Jawahirul Ma'ani. Ya faɗa littafin kafirci ne. Ya rubuta a cikin littafin Al-Aqidatu Sahiha bi Muwafaqati Shari'a Ga littafin Al-Aqidatu Sahiha na Malam Abubakar Gumi, a ciki ya tsine wa Jawahirul Ma'ani. Amma tare da haka a cikin littafin Nailul Amani sai ga Shehu Sani Kafinga yana bada labari, yace lokacin da aka bada littafin Sirrul Asrar fi ma yahtaju ilaihi al-abrar na Shehu Abdul Qadir al-Jilani, shi bai samu ba, gurin Malam Abubakar Gumi ya je ya ari littafin ya karanta. Baraka ji abin da ya faɗa a shafi na 78 Nailul Amani, Shehu Sani Kafinga yace wa amma kitabu Sirrul Asrari, amma kaga littafin Sirrul Asrar fi ma yahtaju ilaihi al-abrar li Sheikh Abdul Qadir al-Jilani radiyallahu anhu allazi athafa bi nusakhin minhu as-Sayyid Salim al-Kailani, littafin da Malam Salim al-Kailani yazo ya rarraba shi, falam ajid minhu nuskatan, ni ban samu koda kwafi guda ɗaya na wannan littafin ba. Wasta'artuhu, amma sai na je na ari littafin min al-Qadi Abi Bakr ibn Mahmud, sai na je na ari wannan littafin a gurin Malam Abubakar Gumi. Fatala'tuhu, sai na leka cikin wannan littafin, fa idza huwa yu'ibu daribina biduffi, sai ga Shehu Abdul Qadir yana aibata masu yin kiɗa da mandiri. Wala adri, yace amma ban sani ba, malmani'u min i'ta'i nuskhatin minhu li, me yasa ba a bani nuskar wannan littafi ba? Ali hadha, shin dan kada na ga Shehu Abdul Qadir yana sukan masu bugun mandiri ne, am liqillatin nusakhi, ko dan babu nuskokin ne dai? Ma'ana yana wani zargi kenan. Almundahana aka hana shi littafin, tunda su Tijjanawa ne suna faɗa da kaɗe-kaɗe. Kaga Sheikh Sani Kafin Gaba Tijjani ne, ɗalibin Malam ɗalibin Shehu Ibrahim ne, wanda su ne ma suka ba Shehu Ibrahim kaulaha, ya ba su ƴannan wuridai suka gansu ga su tare da su Annabi Musa da su wane ne. Amma gashi har yana din alaka da Abubakar Gumi, yana zuwa gurin sa ya littafi ya karanta. Amma a yanzu wani wai dan kawai shi dan ɗariƙar Tijjaniya ne, kawai ya ganka ya dinga huci, ya dinga fushi, yana harara. Ba kai Sani Kafin ga alaka da Shehu Ibrahim ba, amma ga alakarsa da Shehu Abubakar Mahmudu Gumi, saboda su a lokacin ilimi ne yake jagoranci. Sun san kowa yana da fahimtarsa, kowa yana da ikon ya bi fahimtarsa da gwargwadon abin da ilimi ya bayyana gare shi. Ba a gaba da addini. Dan kai kana ɗariƙa ko ni ina ahlus sunna, wannan baya nufin ni ya ɗauke ka matsayin maƙiyi, ba na son ka. A'a, ba haka abin yake ba. Waccan fahimta ce ta addini wacce la'alla ina maka bayani zaka fahimci abin da na gano kai da baka gano ba. Amma kar mi gaba, kar ka ganni ka ji haushi, kar na ganka na ji haushi. Ba wani wanda zan gani in ji haushi. Kamar yadda kai ma an ka ganni kana jin haushi ba daidai kake yi ba, ba ta farkin malaman ka ba, ba haka su Malam Sani Kafin gaske ba. Tare da cewa Malam Sani Kafin kan nan fa shi ma malami ne mai yin raddi. Wannan littafin sa ne, ɗaya ne, muna da littafan sa da yawa. Wannan littafin sa ne Al-Adillatu Sunniyya fi Raddi ala Ta'ifatil Bid'iyya. Littafi ne nasa shi ma na Malam Sani Kafin ga. Dan kanka ce wai bai iya raddi ba da sauransu. Amma gashi yana da alaka da Malam Abubakar Gumi, har yana aran littattafansa. To haka Sheikh Ibrahim ya gudana cikin yawo gari gari yana neman ɗalibai da alaka kuma da sarakuna, kuma Allah ya bashi karbuwa a gurin da yawa daga cikin garuruwa da kuma sarakuna da sauransu. Ya yi rubuce-rubuce masu yawa, waɗansu suna ganin littafin wai guda 75 da sauransu. Amma alal haƙiƙa idan za a bi da ƙididdiga, misali a ce har rasa'il ɗinsa kowace za a ɗauke ta a matsayin risala guda 1, 2, 3, 4, to ai rasail ɗinsa ai ba magana 75 ake ba, suna da yawa gaskiya. Ko iyaka na cikin Jawahirul Rasail juz'i na 1 da juz'i na 2 da Ziyadatul Jawahir guda nawa za a tara. Saboda haka yayi rubuce-rubuce da yawa a babin sufanci, yayi a babin waɗansu kaɗan daga cikin abubuwa masail a shar'iyya yayi rubutu da makamantan waɗannan abubuwa masu tarin yawa. Abinda ya rage ban faɗa ba shine Malam Muhammadul Khalifa, wancan yaya nasa wanda yayi wa tawaye ko wanda yayi wa juyin mulki, kada mu manta cewa shi ma malami ne a wannan lokacin. Malami ne domin har ya rubuta wani littafi Murhifatul Quta, wanda in za ku tuna Sheikh Ibrahim ya yi wa wani littafi sharhi Al-Budurus Suta, ko to shi Al-Budurus Suta din sharhi ne na Sheikh Ibrahim. To littafin wan nasa Muhammadul Khalifa shine ya rubuta Murhifatul Quta, yayan ne ya rubuta littafin Murhifatul Quta.
Urjuza ce, waƙa ce, Sheikh shi kuma ya zo yi mata sharhi. Ashe malami ne tare da haka, amma yi masa wannan juyin mulki. To haka Sheikh Ibrahim ya rayu har kusan shekarar 1975, wanda a wannan shekarar Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓi rayuwarsa bayan yayi jinya a ƙasar Faransa. Sannan daga nan aka ɗauke shi aka mai da shi a London, a asibiti a London, a nan ne yayi jinya, kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓi rayuwarsa a wannan ƙasa ta London. Sannan bayan ya an karɓe shi a London, aka yi safararsa daga London aka dawo da shi garinsa Senegal, a wannan sabuwar zawiyar tasa da ya gina ta Madinatu Kaulaka sabuwa, aka binne shi a nan. Amma cikin wata hikima ta Allah, garuruwan nan guda biyu da ya jinya a cikin ɗaya kuma ya rasu a ɗaya, kowannen su babu wanda bai aibata ba a ciki. Kaga ita Faransa ita ke ce a cikin diwanin sa na Sairul Qalbi, ga diwanin Sairul Qalbi wanda kusan shine diwanin sa na ƙarshe da ya rubuta, yake cewa bi khawlaka tawran aw biyofin wa marratan bi barisa daril fasiqina kusala. Inda ya ce wa daril fasiqina, sai Allah ya ce tafi can ya fara yin jinya can. Bayan ya gama yin jinya a nan, sai kuma i koma ya cewa li Abdul Maliki, menene li Abdul Maliki alqaumi kad ji'tu mawhinan wa malun dunan abgi fa habha khayala. Sai kuma gashi ya tafi ita London din da ya ce fa habha khayala, ya rasu a can. Wannan Allah kenan tabaraka wa ta'ala. To yan uwa masu albarka, wannan a taƙaice kusan abin da za mu iya faɗa kenan akan tarihinsa, wanda da yawan yan uwa sun san wasu abubuwa ma sama da haka. Amma dai na san insha Allah da gwargwadon dan abin da muka faɗa, da yawa yan uwa musamman ma wanda ma ba su san tarihinsa ba ko wani dan abu nasa, alal akalli za su iya sanin wani abu. Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. A littafin da za mu karanta kamar yadda muke gani shine littafin Ruhul Adab, wanda Ruhul Adab wannan nuska ce tasa guda ɗaya, wannan ma wata nuska ce daban. Littafi ne da akwai nuskokinsa kala-kala, kuma akwai ɗan bambance-bambance wa'in canje-canje kaɗan da ba su da yawa, wanda insha Allah idan mun zo bakin kan inda aka samu saɓani da gwargwadon iko za mu yi bayani mu ce guri kaza da akwai saɓani a nan, babu saɓani a nan. Littafin Ruhul Adab sunansa Ruhul Adab lima hawa min hukumin wa adab. Ruhul Adab lima hawa min hukumin wa adab. Urjuza ce, waƙa ce, ba wai karatun zube ba ne yadda zaka karanta ka fassara ka tafi. A'a, waƙe ne shehu ya rubuta, ya rubuta shi akan baituka guda 121. Baiti ne 21 ya rubuta, wanda tana ɗaya daga cikin, kamar da na ambata, takaitattun kasidu ko kasaitattun littattafai 'yan takaitu wayanda suka ƙunshi abubuwa masu faɗi da zaka fahimci ɗariƙar Tijjaniya a cikinsu, wanda wannan shine babbar hikima da ta sa muka sanya wannan littafi muka ce za mu karantar da shi. Ruhul Adab ya sami kulawa sosai matuƙa da gaske daga gurin malamai da suke da alaƙa da littafin ta fuskar samun shiru. Akwai sharhika da aka yi masa kusan mafiya shahara guda huɗu ne. Da akwai littafin Tashilul Adab bi sharhi Ruhil Adab, shine wannan gashi ka gan shi nan, na Malam Muhammad ibn Muhammad At-Tijani, gashi nan Tashilul Adab bi sharhi Ruhil Adab, wannan ɗaya kenan. Sannan bayan shi da akwai Jawharul Adab fi sharhi Ruhil Adab, shi kuma gashi nan Jawharul Adab fi sharhi Ruhil Adab, wanda duk abin da insha Allahu za mu na komawa cikin su muna samun fa'idoji masu tarin yawa. Sannan da akwai Lubbul Lub fi sharhi Manzurin Mati Ruhil Adab, wanda Lubbul Lub kusan yana ya kai kusan mujalladi 6 ko 7, shi ma yana nan na Malam Musa. Sannan kuma da akwai Nailul Arab bi sharhi Ruhil Adab na Nasr ibn Yusuf, shi ma yana nan, bai kai wancan ɗin girma ba. To wayannan kusan su ne shuruɗin da aka yi wa shi littafin Ruhul Adab ɗin da shi. Dan haka insha Allahu tabaraka wa ta'ala, ba tare da ɓata lokaci ba, idan muna da littafin masu littafin Ruhul Adab za su iya buɗe shi a gaban su mu fara karantawa. Duk da na ga dai lokacin namu ya ɗan ja, amma dai na san ba mu fara da wuri ba. Ba mu fara da wuri ba, lokacin mu bai cika ba insha Allah. So za mu ɗan fara karantawa da gwargwadon abin da muka biya na lokaci, kuma sai mu tsaya sai mu kwana a nan. Malam, duk wanda yake da littafin Ruhul Adab zai iya buɗewa. Malam yake cewa Yaqulu Ibrahimu najlul haji Abdul Ilahi Badrin al-Wahhaji min ba'di bismillahi thumma alhamdi lillahi dhi at-tawl al-azim al-majdi nasihatun minni ila ikhwani faltumsiku tariqata at-tijani tariqa mahd al-fadli war-ridwani ussisa bis-sunnati wal-furqani ولازم لازم ذي الطريق بذا ينال الربح بالتحقيق فلست في أخذ الطريق تربح إلا إذا كنت دواما تسله مكملا شروطه المقررة مكابدا آدابه المعتبرة معظما لأهله جميعا لا سيما الخاصة كن مطيئا إذا شرعت في الدكار الورد فلازم الأدب قدر الحد تأدب في ظاهر وباطن به يرقى المرء للمواطن واستحضرن شيخك المربي كذاك شيخه بدون ريب ولازم الحضور والسكون كذاك خلوة تعين حين. Bara mu sake biyawa. Yace yaqulu Ibrahimu najlul haji Abdul Ilahi Badrin al-Wahaji min ba'di bismillahi thumma alhamdi lillahi dhi at-tawl al-azim al-majdi nasihatun minni ila ikhwani faltumsiku tariqata at-tijani طريق محض الفضل والرضوان أسس بالسنة والفرقان ولازم لازم ذي الطريق بذا ينال الربح بالتحقيق فلست في أخذ الطريق تربح إلا إذا كنت دواما تسله مكملا شروطه المقررة مكابدا آدابه المؤتبرة معظما لأهله جميعا لا سيما الخاصة كن مطيعا إذا شرعت في الدكار الورد فلازم الأدب قدر الحد تأدب في ظاهر وباطن به يرقى المرء للمواطن واستحضرن شيخك المربي كذاك شيخه بدون ريب ولازم الحضور والسكون كذاك خلوة تعين حين. Sai mu sa alama akan walazimul hudura was-sukuna kadhaka khalwatan tu'inu hina, sai ya zama inda zamu kwana kenan. Yake cewa yaqulu Ibrahimu, Ibrahimu yana cewa, wane ne Ibrahimu? Najlul haji, najlu ai Ibnu, dan Alhaji, Abdul Ilahi, al-ila Allah kenan, Abdullahi kenan ko? Yace najlul haji Abdul Ilahi, dan Abdullahi Badrin al-Wahaji, wannan wata mai tsananin haske. Min ba'di bismillahi, bayan yayi basmala ne yake faɗan wannan magana, thumma alhamdi, sannan yin godiya lillahi ga Allah, zai tauli, ma'abocin ni'imomi masu yawa, ma'abocin ni'imtawa kenan, al'azimi da suke masu girma, almajidi sha matsayi da kuma ɗaukaka, shine Allah. Nasihatun, wannan nasiha ce, minni, daga gare ni, ni Ibrahim Inyas, ila ikhwani, zuwa ga ƴan uwana. Ga nasihar: faltumsiku, ku yi ruko, tariqatat tijani, ku ruke ɗariƙar Tijaniya, tariqa mahadil fadli, ɗariƙa ce ta tsantsan falala, war ridwani, da kuma samun yarda. Ussisa, an assasa ta, bis sunnati, da sunna, wal furqani, da kuma alqur'ani, shine alfurqan. Wa lazimu lazima dhit tariqi, sannan ku lazumci lazimin wannan ɗariƙa. Wa lazimu, kuma ku lazumci, ku abokatanci lazima lazimin dhit tariqi, wannan ɗariƙa shine wurdanta kenan. Biza, to da lazumtar wannan wurdan nata, yunalur ribhu, ake samun riba, wata haƙiƙi, da kuma samun tabbaci, shine ta haƙiƙi. Falasta fi akhdhis dariqi tarbahu, kuma ba za ka samu riba sakamakon kai ka riƙe dariƙa ba, illa idza kunta dawaman tasluhu, sai in ka kasance har abada mutum ne mai nagarta, mukammilan shurutahu, kuma kana mai kammala, kana mai cika sharuɗan ɗariƙan nan al-muqarrara da suka tabbatattu, mukabidan adabahu, kana mai cuɗanya Kana mai gogoriyo, kana mai lazumta ga mai adabahu, laduban ita wannan shari'ar ko ita wannan ɗariƙar, al-mu'tabara, sharuɗan da suke ko laduban da suke al-mu'tabara, ababan lura a cikin ɗariƙa, mu'azziman li ahlihi jami'a, kuma ka kasance mai girmamawa ga ma'abota wannan ɗariƙa gabaki ɗayansu, la siyamal khassatu, musamman malamai na musamman na ɗariƙar, manya-manyan malamai kamar muƙaddamai da makamantansu. Kun muti'a, ka kasance mai yin ɗa'a gare su. Idza shara'ata fi dikaril wirdi, ya ce to idan ka fara biya irin su wa'annan wurdai na ɗariƙa, falazimil adaba, to ka lazimci ladabi, qadar haddi, gwargwadon iyaka, gwargwadon iko. Ta'addubun, to ga abin da ake so, ka zama kana da ladabi fi zahirin wa batinin, a zahirinka da batininka. Bihi, da lazumtar wannan ladabi na ɗariƙa ne, yuraqal mar'u, mutum yake hauhawa, lil mawatini, zuwa ga matsayai da mukamai na walitaka kenan. Idan mutum ya lazumci ɗariƙa, ya lazumci adab na ɗariƙa zahiri da batini, to zai hau zuwa ga matakai na ita ɗariƙa ɗin. Sannan wastahdiranna shaykhakal murabbi, sannan shehinka da ike maka tarbiya ka halarto shi a cikin zuciyarka lokacin da kake zikiri. Kaza ka shaykhahu, haka shehinsa Shehu Tijjani kenan, biduni raibi, ba tare da ka sanya kokonto ko shakka a cikin zuciyarka ba. Walazimul hudura, wannan huduri shine halarto shehun, ka lazumce shi, wasukuna, da kuma nutsuwa. Kazaka ice har wa yau kuma khalwatan, ka dinga keɓanta kai kaɗai kana yin zikiri, tu'inu, to domin ita keɓantar shine yin halwa, wani lokacin tana taimakawa muridi wurin samun abin da ake da buƙata, shine khalwatan, ita khalwa keɓanta din, tu'inu, tana taimakawa hinan a lokacin zikiri. Wannan a gurguje ita ce fassara ta baitukan da muka biya. To za mu biyo su kuma a hankali da gwargwadon abin da muka samu na lokaci sai mu tsaya. Malam yake cewa yaqulu Ibrahimu najlul haji, Ibrahim ɗan Alhaji Abdul Ilahi, Alhaji Abdullahi, yaqulu yana cewa, wanda shi Abdullahi ɗin nan shine badrina, shine watan nan namu alwahaji mai yawan yin haske. A nan za mu ga ya sifanta, domin albadru na alwahaji sifa ce ta shi Abdul Ilah, wanda shine mahaifinsa. Mahaifin nan nasa wanda ya fi sifanta da albadrul wahaj. In aka ce albadru ana nufin wata a cikin kwanakin cikar haskensa, kwana 13, 14, 15. Shine zaka ga farkonsa yana alhilal, shine kamar farkon fitowarsa yana ɗan ƙarami wata, sunansa alhilal. To in ya kwana zuwa 13, 14, 15, lokacin da kwanakinsa suka cika, haskensa zai katan nan ya haske, shine yake albadru. To idan kuma ya ci gaba da tafiya yana raguwa, shine kuma zai koma alkamar. Shine Allah yake cewa wal qamara qaddarnahu manazila hatta ada kal urjunil qadim. To shine ya ce da shi albadr, badrina. Alwahaj kuma mai yawan haske, almudi, shine a can shi kuma Allah tabaraka ta'ala yake cewa waja'alna sirajan wahaja, wahaja mai yawan haske. To yake sifanta wannan baba nasa da cewa badrinal wahaj. Wannan mahaifi nasa kamar yadda muka ambata cewa babban halifa ne na ɗariƙar Tijjaniya a lokacinsu. To amma shi Sheikh Ibrahim a gurin wannan mahaifi nasa kaɗai i karatu a duniya, kamar yadda suka ba da labari. Bayan mahaifinsa ba shi da wani malami, bai taɓa karatu a gurin wani ba bayan mahaifinsa. Kuma ga baki ɗaya rayuwar da ya yi tare da mahaifinsa rayuwa ce ta shekara 22 ya rasu. Kaga in ka cire shekarun yarinta, ka ce shekara ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ka ce bai gama mallakar hankalin kansa ba, ka ce ya fara mallakar hankalinsa shekara 3 ko shekara 4. To kaga 22 idan ka cire 4, ka ce yana da shekara 18 a hankalce irin sanin da iyo mahaifinsa. To gaba ɗaya rayuwar da ida mahaifinsa da karatun da ida mahaifinsa da komai, karatu ne shekara 18. To a cikin wannan karatun duk yayi wannan nunar, yayi wannan karatun, ya zama wannan babban malamin.
To a ƙarƙashin wannan ban san laifin Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani ba misali, idan aka takaita cewa yayi karatu ne a gurin mahaifinsa kadai, daga nan ya koma labirari ya ci gaba da karatu shi kadai da kansa. In an kaddar haka ne abin da ya faru, to wai irin ta ne sak anan. A gurin mahaifinsa shi kadai yayi karatu, amma ba mu taɓa jin kun aibata shi akan wannan ba. To shi kuma mahaifinsa kamar yadda ya ambata cewa babban malami ne. A cikin wannan littafin, amin afuwa da Allah, Sheikh Abdullahi ɗin nan mahaifinsa, a cikin wannan littafin Dhabbul Murid Sadiq an janabi Sheikh Sa'iq, ya ba da labari cewa ga baki ɗaya malamansa shi kuma guda biyu ne. Yake cewa kazaba waftara alal ilahi man zakaru shaykhan li Abdillahi min ba'di zaini mutlaqan faqad sabaq jami'ahum min sabiqin wa mallahik. Shi Sheikh mahaifinsa ɗaya shine malaminsa kaɗai, shi kuma babansa malamansa guda biyu ne kawai. Saboda haka su ba su da tarin malamai a ce malamansa yayi karatu gurin malam wani da malam wani da malam wani. Malaminsa ɗaya ne, babansa kuma malaminsa guda biyu ne. Saboda haka shine wannan malamin mahaifinsa yana yawan ambatan mahaifinsa a gurare da yawa, kuma yana yabansa sosai. Da akwai wata magana da yake faɗa a cikin Jawahirur Rasail, juz'i na 1 shafi na 128, magana mai ban mamaki ita ma, da yake ba da labari ya ce wai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya masa cewa kai Ibrahim Inyas za mu baka shekaru sama da na babanka, waɗanda suka fi na babanka yawa. Haka Ibrahim Inyas ya faɗa. In ka buɗe Jawahir Rasail juz'i na 1 shafi na 128, yake cewa wai Annabi sallama ya gaya masa cewa ya lamunce masa ba wanda zai iya cutar da shi. Sai yake cewa waqad u'titu min al-umri, kuma hakika Annabi ya ban labari cewa an bani shekaru atwala ma utiya liwalidi rahmatullahi alaihi, sama da adadin shekarun da aka bawa mahaifina. To wannan gashi a rubuta a cikin littafin Jawahir Rasail, amma kuma a tarihi sai abin ya karyata kuma sai zama ba gaskiya bane. Wanda wannan yana daga cikin abubuwan da za a so tattaunawa da shi ko wani wanda zai iya tsayawa a makwafinsa yi magana, da sai a ce ya aka yi haka ta faru. Ya ce Annabi ya ce da shi za ka rayu sama da rayuwa mai tsayi sama da ta mahaifinka, amma kuma sai ga shi bai kai adadin shekarun mahaifin nasa ba kuma ya mutu. Me ya faru? Ya aka yi aka samu wannan tasgaro din? Domin shi mahaifin kamar yadda muka sani an haife shi 1840 kuma ya rasu 1922. 1840 ya rasu 1922, wanda ya bada jimillar ya rasu yana da shekara 85. Ya rasu yana da shekara 85, 85. Shi kuma an haife shi 1900 ya rasu 1975. Shi kuma yana da shekara 75. Kaga da akwai tazarar shekara 10 tsakaninsa da mahaifinsa. Tazarar shekara 10 bai kai mahaifin nasa shekaru ba. To amma me yasa a can gurin a can Rasail ya ce Annabi sallama ya masa lamuni, ya ce zai shekara adadi zai samu tsayin rayuwa sama da na babansa 85, sai kuma gashi ya rasu shekara 75. Kaga imma ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙarya da sauransu, wanda wannan sai la'alla ko an samu damar tattaunawa, wanda kamar da muka faɗa yan uwa masu albarka, wannan tattaunawa kwata-kwata ba ma son ta zama ƙaiƙayi ko suka ga wani, illa iyaka muna so mu bayyana abubuwan da suke la'alla an ɗan bubbinne su boyayyu, ya zama an samu damar da za a ɗan tattaune waɗansu abubuwan ana bayyana su. Yawwa, to shine a nan gurin yake cewa yaqulu Ibrahimu najlul haji Ibrahim ɗan Alhaji Abdulilahi Abdullahi Badrin al-Wahaji, watan wannan mai haskawar yana cewa min ba'di bismillahi thumma alhamdi, bayan yayi basmala ya gode ga Allah, dhittauli ma'abocin ni'imtarwa, gafirin dhanbi wa qabilit tawbi ko shadidil iqabi, dhittaul ma'abocin ni'imantarwa Allah kenan, al-azimil majdi. Sai ya ce nasihatun minni, wannan nasiha ce daga gare ni, ni Ibrahim Inyas, ila ikhwani, zuwa ga ƴan uwana. Mecece nasihar? Faltumsiku tariqatat Tijani, ku riƙe tariqat Tijani. A nan gurin zamu ga abubuwa kamar haka. Na farko, matuƙar zaka yi wa mutum wasiya Da yayi riko da wani abu da sunan addini, to kada kai masa wasiya yayi riko wani abu waje da abin da Allah ko manzon Allah suka ce mutum ya riƙe. Ka ce mutum kana masa nasiha da ya riƙe ɗariƙar Tijjaniya. A gefe guda kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ayi riko da igiyarsa. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Na san mutum duk rashin hankalinsa ba zai ce ɗariƙatu Tijjaniya ita ce hablullahi ba. Ba ita ce hablullahi ba. Hablullah malamai sun faɗa alkitabu was sunna, malamai sun faɗa hablullah kalimatu shahada da sauran maganganun malamai akan hablullah. Amma ba wanda ya taɓa fassara hablullah da ma'anar cewa ita ce tariqatu Tijaniya. Sannan ya zo a cikin hadisin Sayyidina Umar Ibn al-Khattab, manzo sallama yake cewa taraktu fikum amrayni, na ban muku waɗansu abubuwa guda biyu, lan tadillu ba'dahuma, ba za ku taɓa ɓata ba a bayansu. A cikin hadisin Abdullahi dan Abbas, lan tadillu ma in tasamtum bihim, matuƙar kun yi riko da su. A riwayar Anas dan Malik kuma, ma in akhadhtum, matuƙar kun yi riko da su. A riwayar Amr bin Auf al-Muzani yake cewa taraktu fikum amrayni lan tadillu ma tamassaktum bihima, matuƙar kun yi riko da su ba za ku bata ba. Manzo sallama ya ce kitaballahi azza wa jal wa sunnata nabihi sallallahu alaihi wasallam, da littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Yace to matuƙar kun yi riko da waɗannan ba za ku bata ba. To kaga Sheikh bai yi wasiya da riko da abin da Annabi ya ce a riƙe ba, shi sai ya kawo nasa ra'ayin, sai ya ce ku riƙe ɗariƙar Tijjaniya, wanda wannan kuskure ne. Abin da ya zama daidai shine a hararo wancan baitin na Ibn Abi Dawuda da yake cewa a yi riko da sunna, a watsar da bid'a, tamassak bi hablillahi wattabi'il huda wala taku bid'iyyan la'allaka tuflihu, wadin bi kitabillahi was sunani allati atat an rasulillahi tanju wa tarbahu. Wannan shine abin da ya kamata kai mutum wasiya da shi, ya riƙe littafin Allah, ya riƙe sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin shine abin da Allah ya ce a riƙe, kuma shine abin da manzon Allah ya ce a riƙe. Kaga a nan ya zama wa mutum dama guda biyu. In kai dan ɓangaren su manzon Allah ne, to sai ka riƙe abin da annabi da Allah suka ce a riƙe, shine kitaballahi wa sunnati. In kuma kai dan ɓangaren su Shehu ne, sai ka riƙe me dariqatu Tijaniya. Mun gane wannan karatun a ya fita. Abu biyu ne. Allah ya ce wa'tasimu bihablillahi jami'an. Hablillah kuma littafin Allah, sunnar Manzon Allah, koyarwar manzon Allah, shi manzon Allah, wannan shine hablillah. Allah ya ce a riƙe shi. Manzon Allah ya ce ya ban mana kitaballahi wa sunnati, da littafin Allah da sunnarsa. Ya ce ba za mu bata ba ma in tamassaktum bihima, ma tamassaktum bihima, matuƙar kun yi riko da su. Saboda haka sai wani ya zo bai ce da mu mu riko da waɗannan abubuwan na manzon Allah ba, sai ya ce da mu faltumsiku tariqatat Tijani. To kaga wanda zai riƙe wannan sai je ya riƙe, zabi ne. Wanda kuma zai riƙe igiyar Allah, zai riƙe littafin Allah da sunnar Manzon Allah, sai ya riƙe. Dabara ta rage ga mai shiga rija kenan. Sai bayan ya faɗi wannan akan ɗariƙar, sai ya ce tariqa mahdil fadli war ridwani ussisa bis sunnati wal furqani. To wannan baitin na tariqa mahdil fadli war ridwani ussisa bis sunnati wal furqani ibtihal, asalin baitin nan ba nasa ba ne, ba baitin sa ba ne. Ɗauko shi daga wani littafi sai ya kawo shi a nan gurin. Amma kai kana karantawa ce zaka shi ya faɗa. Kawai ya ɗan dama al'adarsa ce mun sani, in ka koma diwani da sauran littafansa za ga yakan iya ɗauko baiti na wani gurin sai ya mai da shi nasa. Wannan baitin asalinsa yana cikin littafin Al-Yaqutatul Farida. Yana cikin littafin Al-Yaqutatul Farida gata ta Malam Nasifi. To a cikin littafin Al-Yaqutatul Farida abin da yake cewa shine tariqatuhu tariqatul fadli war rida mu'assasatun alal kitabi was sunnah. Tariqatuhu tariqatul fadli war rida mu'assasatun alal kitabi wa sunnati, na wa sunnati. Tariqatuhu tariqatul fadli war rida mu'assasatun alal kitabi wa sunnati. Tariqarsa tariqa ce da aka assa, tariqa ce ta falala da kuma samun yarda, an assasa ta akan alkitabu was sunna. To.
To shine shi ma na gunda yake cewa tariqa mahadul fadli war ridwani ussisa bis sunnati wal furqani. Kaga wancan baitin ne shine dai da a nan gurin. To mu koma cikin baitin. Tariqa mahadul fadli war ridwani, ya ce ku yi riko da ɗariƙar Tijjaniya, saboda ita ɗariƙar Tijjaniya ɗariƙa ce ta falalar ta zallai falala, ko ka ce lagwada, ko ka ce romo, war ridwani da kuma samun yarda. E babu shakka abubuwan da suka faɗa a dangane da ita ɗariƙar, idan ka kalle su abubuwa ne da zaka ce abubuwa ne na lagwada. To amma ya rage ga mai hankali su ma, shin wannan falala ce da ita ta cancanta a riƙe ɗariƙa saboda shi, ko kuma bata cancanta ba? Yanzu bari ka ji falalar. Daga cikin falalar, idan ka karanta cikin littafin Al-Yaqutatul Farida, ga ta nan, kasida ce ita ma shahararriya ko, a shafi na 4, bara ka ji daga cikin falalarta. Ake cewa wa ma ahadun min awliya'illahi kullihim yusakkinu sahbahu a aliya jannati biduni alhisabi wal iqabi siwa ana walau amilu fi dhanbi kulla jarimati. Wannan falala ce ta farko. Yace babu wani guda ɗaya daga cikin waliyai gabaki ɗayansu da zai iya shigar da dukkanin muridansa aljanna bidunil hisabi wal iqabi, ba tare da an musu hisabi ba, ba tare da an musu uquba ba, siwa ana, ice sai ni kadai Shehu Tijjani. Walau amilu fi dhanbi kulla jarimati, ya ce ko da ku san aikata kowane irin fasikanci a laifi. Saboda haka da ya ce ɗariƙa ce ɗariƙa mahdil fadli, gaskiya ne, ɗariƙa ce ta falala zalla, domin a cikinta an bata dama duk fasikancin da zaka yi, duk jarimar da zaka yi, to zaka shiga aljanna ba tare da hisabi ba, ba tare da uquba ba. Ba hisabi ba uquba, kawai duk abin da zaka yi kai zaka shiga aljanna. Wa ma ahadun min al-awliya'i kullihim yusakkinu sahbahu a aliya jannati biduni al-hisabi wal iqabi siwa ana walau amilu fi dhanbi kulla jarimati. Ko da sun aikata kowane irin jarima, ba hisabi ba uquba. Wannan magana in ka koma cikin Muniyatul Murid, gata ita ma sala ce karama tasu, akwai wannan magana a ciki. In ka buɗe shafi na 27, ita ma an faɗi wannan gwaggwaɓar falala cewa duk abin da kaga dama za ka iya yi. Da ya kawo shafi na 27 ice tambihun, gashi nan yake cewa bi anna man akhadha wirdahu fa huwa muharramun ala nari huwa wa auladuhu wa zawjatuhu wa annahum yadkhuluna aljannata bighairi hisabin fi awwal zumratin wa annahu sallallahu alaihi wasallam yahduruhum inda mautihim wa inda su'alihim. Gashi nan abubuwa da yawa. To wannan falala ce ta farko. Sannan irin wannan falalan Malam Muhammad Salga a cikin su'alun wa jawabun, ita ma gata ya ambata. In ka buɗe su'alun wa jawabun shafi na 17, babu fada'ilit tariqi, babun falalar tariqa, azkuru min fada'ilit tariqi ithnaini thumma aktumul bawaqi, ya ce zan ambaci guda biyu sai kuma in ciko da ragowar. Dukulu menene dukulu kal jannata bil abna'i wa hakaza zawjatu wal aba'i. Kana shiga dariƙa ko shikenan, da kai da ƴaƴanka da matanka da iyayenka duk kun zama ƴan aljanna kawai. Bila hisabin wa iqabin taridu fa ni'ma zal wurdu wa ni'ma sayyidu. Saboda haka kawai zaka shiga aljanna babu hisabi babu uquba, kana mutuwa matakar kai dan dariƙa Tijjaniya ne. A nan gurin abin da kawai zai zo kwakwalwarka shine kasancewa duk musulmi wanda yake bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za a masa hisabi, in dai bai shiga cikin wannan takaitaccen zumurori da manzon sallama ya takaice. Yace a cikin al'ummar sa akwai 70,000, mutum 70,000 da za su shiga aljanna ba tare da musu hisabi ba. Amma duk al'umma kowannen su za a masa hisabi.
Haka manzo sallama ya faɗa, ba wani a cikin ku face sai ya tsaya gashi ga Allah, za a masa hisabi akan ayyukansa, za a ba kowa littafin aikinsa. To yau ga wani bawan Allah shi kuma in ka bi shi ba hisabi ba uquba. Kaga a nan ma zabi ake baka, in ka ba annabi za a maka hisabi, in kuma ka bi shehu ba za a maka hisabi ba. In ka bi shehu babu hisabi, amma in ka bi annabi akwai hisabi. Sai ka ƙara ba wa zuciyarka ‘yanci, ka ƙara faɗaɗa tunaninka, ka kalli abin guda biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam in ka bi shi za a maka hisabi, wannan ba makawa. Amma ga shehu in ka shiga ɗariƙarsa shi babu hisabi. Wannan kaga falala ce ta fifita biyayya ga shehu akan biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan sai ya ƙara zama question number 2 da mutum zai yi akan ɗariƙar Tijjaniya. Ya zan bi manzon Allah sallama kuma Allah zai min hisabi akan ayyukana, amma ga wani zan bi shi, shi ba annabi ba ne, amma kuma shi in na bi shi ba za a min hisabi ba, ba za a min uquba ba. Kenan ya fi annabi? Kenan ya fi annabi? Idan ka ce zaka bi wannan tafiyar, wannan layin, ka yadda aji a haka, baka yi kanka adalci ba, baka yi kanka adalci ba ko da wasa. Wannan shine abu na farko daga cikin falalarta. Daga cikin falalarta ta biyu, kamar yadda ya ambata a cikin littafin Al-Ifadatul Ahmadiyya li Muridis Sa'adatul Abadiyya, in ka koma shafi na 114 ƙarƙashin magana ta 134, yana ba da labari akan cewa idan ka cire sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ba wanda zai riga su shiga aljanna. Sahabbai ne kaɗai za su riga su shiga aljanna, su ma din saboda sun ci darajar suna tare da Annabi alaihi salatu wassalam. Ina masu zuwa su daga jijiyar wuya akan su Maluku, ina da Maluku me zan da Ibn Taymiyyah, Maluku wasa ne, kaza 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 kaza. To a aqidar su daga cikin falalatta, duk dan ɗariƙar Tijjaniya sai ya riga su Imamu Maliku shiga aljanna. Duk tabi'an nan da kake jin labarin su, su Uwaisul Qarni, su Sa'id ibn al-Musayyab, dukkanin su har ka sako ƙasa su Maliku, su al-Imam Ahmad ibn Hanbal, da duk wani mutumin kirki da ka sani, su Shehu Abdul Qadir al-Jilani, to kaf ɗan Tijjaniya sai su riga su shiga aljanna. Mutumin kirkin su da mutumin banzan su, dukkanin su sai sun shiga aljanna sun yi landin. To sannan ne kuma daga baya mutanen kirki za a koma ina sai Maluku, bayan su dan anti sun gama shiga, bayan su wayannan yan Tijjaniyan sun gama shiga duka kaf ɗinsu, mazan su da matan su, lalatattun su da mutanen kirkin su, sai an gama shigar da su aljanna, sannan ne za a fara neman to ina ragowa kuma mutanen kirki, ina su Imamu Maluku. Kaga a nan ma mutum idan mai hankali ne, in ƙarya aka ga kai ba sai an ce da kai wannan ƙarya bace, na rantse da Allah ƙarya ne. To amma wannan ita ce aqidar, shi yasa a can gu yake cewa dariƙa mahadil fadli war ridwani, dariƙa ce ta falala zalla zalla falala. To ga falalar a cikin ta akwai abin da yafi alqur'ani, wannan shi ma falala ce zalla, akwai abin da yafi alqur'ani a cikin ta, kaga akwai falala. Kaga mutum sai zaɓa wa kansa idan yana son irin wannan falalar, falalar da za a baka ita a fifita ka akan annabi. Sai ka tambayi hankalinka, sai ka tambayi hankalinka, ka tambayi imaninka, shin ka gamsu ka yadda? Shin ka gamsu, shin ka yadda? Wannan shine abu na biyu. Abu na uku, da akwai abin da suka ba da labarinsa wanda shine cikamakon falala da ake da ita a cikin ɗariƙar Tijjaniya, shine bayani akan da'iratul fadliya. Bayani akan da'iratul fadliya. Mecece da'iratul fadliya kafin mu karanta? In aka ce da'iratul fadliya a ɗariƙar Tijjaniya, wata da'ira ce da Shehu Tijjani ya ba da labarinta. Yace wai Allah tabaraka wa ta'ala yana da wani aji, aji ne na musamman, special class ne. Allah ya sanya waɗansu mutane a cikinsa, wanda duk wanda Allah ya sanya a cikin wannan class ɗin, Ɗan aljanna ne har abada. Sawa'un musulmi ne, kafiri ne, mutumin kirki ne, fasiki ne, wani irin ɗan adam ne, a'a. In dai ka shiga cikin wannan da'irar, to kai ɗan aljanna ne. To kuma wannan da'irar 'yan Tijjaniya suna cikinta. Saboda haka ɗan ɗariƙar Tijjaniya ko ya ba Allah, ko kar ya ba Allah, ko ya musulunci, ko ya kafirci, ko ya fasikanci, ko ya kirki, sai ya shiga aljanna. Sai ya shiga aljanna dole kawai. Wannan maganar bara ka ji ta a cikin Da'iratul Fadliyya. In ka ɗauki littafin Jawahirul Ma'ani, bugun Darul Fikri, juz'i na 2 zai zama shafi na 199. Idan ka buɗe shafi na 199, zaka ji Sheikh yana cewa fa inna lillahi subhanahu wa ta'ala da'iratan min fadlihi. Haƙiƙa Allah tabaraka wa ta'ala yana da wata da'ira daga cikin falalarsa. Ja'alaha maknuzatan min wara'i khututid dawa'iri. Allah ya sanya ta ta kasance da'ira ce taskantacciya a wajen sauran da'irori waɗanda suke da tsare-tsare a cikinsu na umarni da hani, allati hiya dawa'irul amri wan nahyi wal jaza'i khairan wa sharran. To ita da'irar ta taskanta tana gefen waɗannan da'irori irin namu. Kaga mu da'irar da muke cikin ta da'ira ce da aka kadaidane ta da umarni: kar ka sha giya, kar kai zina, kar kai sata, kar kai fashi, kar kai ƙarya, kai rashin gaskiya, kar kai zalunci. Mu duk an dabaibaye da'irar da muke cikinta da waɗannan ƙa'idoji. To akwai wata da'ira da ita kuma babu waɗannan togace-togacen a cikinta. Sai ya ce wal itibarati wal lawazimi wal muqtadayat. Mu duk a cikin da'irar mu akwai itibarat. In kai kirki, Allah ya baka sakamako na mutanen kirki. Idan kana da kaza, kaza zai lazumce ka. A'a, akwai wata da'ira da ita duk babu yana cikin ta. Sai ya ce fa inna hadhihi al maratibu hiya maratibu umumul khalq. To wannan martabobi martaba ce ta dukkanin mutane gama gari. Wa tilka dawa'irul fadliya, ita kuma waccan da muke magana da'ira ce ta falala, hiya da'iratu ikhtisasihi, wata da'ira ce ta keɓance-keɓancen Allah, wastifa'ihi subhanahu wa ta'ala, da kuma zaɓinsa subhanahu wa ta'ala, liman sha'a min khalqihi, yana sanya ta ne ga wanda ya so a cikin halittunsa. Wa hadhihi da'iratu, ice kaga wannan da'ira, ja'alaha subhanahu wa ta'ala indahu faidan fa'idan. Allah ya sanya ta a gurinsa ta kasance kaman wata ƙorama ce mai kwaranya, min baharil judi wal karam, daga kogi na kyauta da kuma karamci. La yatawaqqafu faiduha, kwaranyar ta ba ta taba tsayawa ala wujudi sababin, wai saboda wani sababi. Kana cikin ta kana shan falala, sai ka zo kai wani kafirci, to wannan kafircin ba zai zama sababin da za a janye maka wannan falalar ba. Sai ka zo kai wani fasikanci, to wannan fasikancin babu wani ba wani sababi ba ne da zai sa ka fita daga cikin wannan romo da falala da wannan kwaranya take kwaranyowa da shi. La yatawaqqafu faiduha ala wujudi sababin wala shartin wala zawali mani. Ko a ce wani mani'i zai kau daga barin abin da zaka aikata wanda zai sa wata falala ko wata ni'ima da take kwaranya akan ka a cikin wannan da'ira ta dina, babu. Yace balil amru fiha waqi'un ala ikhtisasi mashi'ati faqat. Yace ita wannan da'ira kadai abu na faruwa a cikin ta ne a bisa keɓance-keɓancen Allah da kuma zaɓinsa kawai, ba wani wasu dalilai ko wasu sharuɗa. Wala yubali biman kana fiha. Yace Allah baya damuwa da wanda yake cikin wannan da'ira. Awfa bil uhudi amla, shin ya cika alƙawari ko bai cika alƙawari ba? Yayi tauhidi, yayi shirka, yayi kafirci, yayi fasikanci, ya bi Allah ba bai bi Allah ba, ya bi annabi a'a bai bi annabi ba, yayi sallah a'a bai sallah ba, babu ruwan Allah idan kana cikin wannan da'irar. Awfa bil uhudi amla, amin tahaja siratal mustaqima am saqata fil ma'asi, shin ya kama tafarki miƙaƙƙe ya bi musulunci, am saqata fil ma'asi, ko ya fada cikin miyagun ayyuka, fi tariqil wahimi, a mummunan tafarki. Ba ruwan Allah da wannan. La yubali fi haliman a'ta, Ba ruwan Allah da wanda ya bawa a cikin wannan da'irar, wala ala ma za a'ta, babu ruwan Allah akan me yasa ya baka falala a cikin wannan da'irar. Ya baka aljanna saboda me? Ba ruwan Allah. Fasiki za a bashi aljanna, kafiri a cikinta za a bashi aljanna, mutumin banza za a bashi aljanna, maƙiyin annabi za a bashi aljanna, mara sallah za a bashi aljanna. Ba ruwan Allah akan me ya baka, dan me ya baka, me yasa ya baka, kawai ya ga dama. Wa man waqa fi hadhihi da'ira, ya ce to duk wanda ya fada cikin wannan da'ira min khalqillah, cikin Allah, kamulat lahu sa'adatu, to jin daɗi da samun rabauta ya gama tabbata gare shi fil akhirati, a duniya da fil akhirati, bila shaubi alamin wala tarwi, babu wani zafi ko radadi ko kuma jin tsoro. Wannan ita ce da'iratul fadliya. To wannan ita ce da'irar da 'yan ɗariƙar Tijjaniya suke ciki, kamar yadda Shehu Ibrahim Inyas a cikin wannan littafin na Asirul Akbar ya ba da labari. Ka buɗe shafi na 4 zaka ji ya ce da kai kusan ma ita ɗariƙar Tijjaniya daga cikin wannan da'irar ta fito. Cikin Asirul Akbar shafi na 4 a irin wannan bugun na Hafsu kenan. Ga abin da yake cewa, wa tilka da'iratul fadliya, kaga ita wannan da'iratul fadliya hiya da'ira ina zuwa yawwa, yake cewa wa hadhal wirdu, kaga wannan wurdi na ɗariƙar Tijjaniya huwa afdalul awradi, shine mafi falala a cikin dukkanin wurdai, wa ashalut turuqi, kuma shine tafarkai mafi, kuma shine mafi sauƙi a cikin a cikin tafarkai, al-mawsilatu ila Allah, wacce take sadarwa zuwa ga Allah ta'ala madaukakin sarki, wa anfa'uha wa alaha, ita ce tafarki ko wurdi mafi amfani kuma mafi ɗaukaka, wa aslamuha, kuma ita ce mafi kuɓuta daga cikin wurdai, wa arfa'uha sha'anan wa halan, kuma ita ce mafi ɗaukakar sha'ani da hali, wa maqamin da kuma matsayin muqami, li'anna man sha'a hadhihi tariqati, domin abin da ɗariƙan nan ta fito ko ta taso daga gare shi, kama ƙala sahibu ha, kamar yadda ma'abocin ɗariƙar ya faɗa, ad-da'iratul fadliya, ita ce ad-da'iratul fadliya. Daga nan ne ɗariƙar Tijjaniya ta fito. Wannan da'ira da muka ambaci cewa idan kana cikin ta ba ruwan Allah da me ka aikata, me kake yi, ba ruwan Allah, kawai ka zama nasa. Yace to ita wannan ɗariƙar ad-da'iratul fadliya hiya allati wala, ya ce to ta fito ne daga cikin ita wannan da'ira ad-da'iratul fadliya allati wara ad-dawa'ir allati hiya ad-dawa'irul amri wan nahi. Saboda haka ita da'irar da ɗariƙar Tijjaniya ta fito daga cikinta babu magana bin umarnin Allah, babu magana bin hane-hanen Allah. Wal jaza'u khairan wa sharran wal itibaratu wal lawazim wal muqtadiyatu fa inna hadhihi ad-dawa'ira hiya dawa'iru umumil khalqi, kamar yadda muka karanta a baya. Sai ya ce wa tilka da'iratu al-fadliya hiya da'iratu ikhtisasihi wa istifaihi subhanahu wa ta'ala fayada'uha liman sha'a min khalqihi, wa hadhihi ad-da'iratu ja'alaha subhanahu wa ta'ala indahu faiduha fa'idun min baharil judi wal ƙarami la yatawaqqafu faiduha ala wujudi sababin wala shartin wala zawali mani, bal al-amru fiha waqi'un ala iktisasi mashi'atihi faqat wala yubali biman kana fiha wafiya bil uhudi am la, intahaja as-sirat al-mustaqima am sakata fil ma'asi fi at-tariq al-wakhim, wala yubali fiha liman a'ta wala ala madha a'ta, wa man waqa'a fi hadhihi ad-da'irati min khalqi Allah kamula lahu as-sa'ada fil akhirati bila shawbi alamin wala tarwi'in fiha, kama qala shaykhuna, kamar yadda shehu ya faɗa. Kaga wannan irin wanda dai muka karanto a cikin Jawahirul Ma'ani shine kuma har wayo a cikin Asirul Akbar. To ita wannan da'irar wadda babu ruwan Allah da idan kana cikin ta zai baka aljanna, zai maka kaza, to ita ce da'irar da ɗariƙar Tijjaniya ta taso daga cikin ta. Saboda haka duk wanda yake cikin ɗariƙar Tijjaniya ya bi tafarkin Allah, bai bi tafarkin Allah ba, ya bi siratal mustaqim, bai bi ba, ya bi annabi, bai bi ba, zai shiga aljanna. Kamulat lahu sa'adatu fil akhirah, kawai ya zama dan aljanna har abada, ya zama kamili har abada. Ka yadda? To wannan shi yasa da itashi nan gurin shehu da izo sai ya ce tariqa mahadil fadli, tariqar da abin da ta kunsa kawai shi ne falala. To wannan su ne falalolin. Ko ka bi Allah ko baka bi Allah ba za ka shiga aljanna.
Sai ka riga dukkanin tabi'ai da kowa shiga aljannan kana ɗariƙar. Sannan ba za a maka hisabi ba, za a maka uquba ba. Sannan uwa uba kana cikin ma'abota wannan da'ira wadda babu ruwan Allah da wanda yake cikin ta. Sai yake cewa ussisa bis sunnati wal furqani. Wannan ɗariƙa ce da aka assasa ta akan sunnati, sunnar Manzon Allah, wal furqani, da kuma alqur'ani. Kaka wahalar da kanka gurin ƙaryata cewa ba akan alqur'ani aka kasa aka assasa ta ko ba akan alqur'ani aka assasa ta ba. Wayannan abubuwa kai da muka ambata guda uku a baya a cikin ta suke. Da'iratul fadliya, zo ka nuna mana ita cikin alqur'ani da sunna. Ga wani arni ne amma zai shiga aljanna. Ga wani Allah zai bashi aljanna amma babu ruwansa da addininsa. Ga waɗansu za su shiga aljanna babu hisabi babu hukuba. Zo ka nuna shi a cikin alkitabu was sunna. Ga waɗansu shehinsu yana da muƙamin annabi guda 40. Zo ka nuna shi a cikin alkitabu was sunna. Ga wani wuridi ya fi alƙur'ani sau 6,000. Zo ka nuna shi a cikin alkitabu was sunna. In babu wannan, kai ka san maganar da aka ce ussisa an assasa ta bis sunnati wal furqani ƙarya ne. Wannan a ce ɗaya kenan. Abu na biyu, sai ya ce wai ussisa an assasa. To tambayar shine waye ya assasa? Wane ne wanda ya assasa ita ɗariƙar alal kitabi was sunna? Waye? Man alladhi assasaha? Ba dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne. Babu makawa wanda ya assasa ta, sunanta shi yake biyarin ɗinta, shine Ash-Sheikh Ahmad Tijani, shine wanda ya assasa ta. To shi akan kin kansa ba akan alkitabu was sunna din yake ba, bare ya assasa wani abu kuma akan alkitabu was sunna. Zan faɗi maganganu guda 1, 2, 3, 4 a cikin al-Ifadatul Ahmadiyya gabaki ɗaya suke. Na farko, baya sallar juma'a. Shi Shehu Tijjani baya yin sallar juma'a. Kan ya rasu da shekara 5 baya sallar juma'a, azhar yake yi a gida. Wannan akan sunna yake? Ka koma al-Ifadatul Ahmadiyya shafi na 52. Shehu baya sallar juma'a tare da mutane, a gida yake yin sallar azhar tsawon shekara 5. Kaga wannan sallar ba ta sunna bace, to ya zai ya assasa wani abu akan sunna kuma? Abu na biyu, Shehu in ya zo sallah ya ɗau tsawon lokaci baya kabbarori a cikinta, baya karatu a cikinta, baya ruku'u, baya sujjada. Daga kabbara kawai sai sallama, kabbara harama kawai zai sai sallama. Ka koma al-Ifadatul Ahmadiyya shafi na 84. Wannan wace irin sallah ce? Wannan wace irin sallah ce? Wa koyar da wannan sallar? A cikin alkitabu ko as-sunna aka koyar da irin wannan sallar? In yi kabbara harama Allahu akbar kawai sai sallama, ba karatun sura, babu karatun Fatiha, babu ruku'u, babu sujjada, sai sallama kawai. Yana cikin al-Ifadatul Ahmadiyya shafi na 84. Abu na uku, baya halattar ɗaurin aure in aka gayyace shi, kuma baya halattar sulhu tsakanin mutane idan an yi saɓani. Baya sulhu, baya zuwa sulhun mutane. Wannan alqur'ani ba shi ce a dinga ba, au islahun bainan nas, au islahin bainan nas, baya zuwa. Sannan baya zuwa gayyata ta ɗaurin aure. Kaga wannan ba akan sunna yake ba. Abu na huɗu, idan ya zo zai yi shafa'i da wuturi, a raka'a guda ɗaya yana maimaita suratul Fatiha sau 11. Mai ahalari kai tsaye cewa duk wanda ya maimaita Fatiha ba shi da sallah. Sau biyu in ka maimaita suratul Fatiha baka da sallah, ka koma ahalari ka gani. Shehu ko in ya kabbara sallah Allahu akbar, suratul Fatiha sai ya biya guda 11. Wannan akan wace sunnan ne? Saboda haka ibadar sama baya kanta akan sunna. To kuma shine in aka ce ussisa bis sunnati wal furqani, shine zai assasa wata dariƙa kuma akan as-sunnati wal furqani, wanda shi a kankin kansa da ibadunsa ma ba akan sunna yake yin su ba. Shi a kankin kansa bayan ibada ala sunna, bayan ibada ala sunna.
Kaga wannan duka abubuwa ne da ya kamata mutane su dinga saka su a cikin kwakwalwarsu da tunaninsu. Kada ka bari wani ya maka wasa da imaninka, kada ka bari wani ya maka farautar imani, ya gaya maka romo da falala wacce ba gaskiya bace ba, sakamakon ta ya raba ka da Allah, ya raba ka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu za su ce a'a, to duma aje, amma a cikin ana yin hailala. Hailala da Shehu Ibrahim ya ce la ilaha illallah zikiri ne na gama gari, ko baka san haka ya kira ta ba? Zikirul amma, zikirin gama garin mutane, ta ce la ilaha illallah. Ko a ce da kai salati, salatul fati da aka ce tafi alqur'ani sau 6000, shine usisa bil furqani bis sunnati wal furqani din, yafi qur'anin sau 6000. Ko kuma la ilaha illallah din zikirin gama gari ce, shine usisa bis sunnati wal furqani. Akan me aka assasa ɗariƙar Tijjaniya? Zan ba da hint din sati mai zuwa, sai mu tashi a kansa, sai mu karanta baitukan da za mu fassara a ƙasa. Abin da aka gina ɗariƙar Tijjaniya a kansa abu ne guda ɗaya, wanda yana rugujewa ta ruguje, shine haɗuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kiru da muzu a karɓi sako daga gurinsa. Wannan tubalin shine tubalin da ɗariƙar ta tsayu a kansa cak. Duk abin da aka kawo a cikinta wanda mutane suka ɓata a sanadiyarsa, tushensa shine an haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayar da shi. Ka cire wannan tubalin ka gani. A ce haɗuwar da ida annabi ƙarya yi masa. Labarin alƙur'ani ya labarin salatul fati ta fi alƙur'ani sau 6000. Labarin yana da muƙamin annabi guda 40. Labarin da'iratul fadliya, labarin duk wanda ya gan shi ya zama ɗan aljanna. Duk wayannan labaran sun ginu ne, sun tsayu ne akan wannan tushen guda ɗaya, cewa ya haɗu da manzon Allah kiri da musu. To za mu tattauna akan wannan gabar insha Allah darasin mu na gaba na biyu, wanda idan muka tattauna akan wannan gaba muka tabbatar da bacinta, ta bayyana gare mu cewa wannan tubali da shi akan ne aka gina ɗarika a kansa, tubali ne da yake ɓatacce. To insha Allahu rabbi daga kan wannan gaba sai mu ɗora akan baiti na gaba, wanda shine da yake cewa walazimu lazima dhittariqi bidha yunalu ribhu bitahqiqi. Insha Allahu ta'ala shine abin da za mu tashi a kansa. So insha Allahu nan da minti ɗaya za mu kunna layi na amsa kira insha Allahu rabbi. Za mu saka lambar da za a kirawo ita ma a ƙasa yanzu nan insha Allah. Dan mun afuwa kaɗan. Yawwa. Na kashe layin ne saboda za a iya kira, masu kira za su iya kira. Za a iya kira, masu kira za su iya kira. Yawwa, na tura lambar da za a kira wata nan insha Allah.
Tura lambar da za a kira wata insha Allah. Na'am. Ban san me yasa ba dai har yanzu ban ga lambar ba kuma. Ban san me yasa ba dai har yanzu ban ga lambar. To. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Na'am, da wa muke magana? Na'am, ina jin ka. Na'am, Malam Alhaji Ibrahim, ina jin ka. Barka da wannan lokaci. Alhamdulillah, Malam Ibrahim.
Bluetooth mode. Connected.
Na'am, assalamu alaikum.
Alaikum salam, ana jina?
Na'am, ana jin ka malam.
Eh, ana mun saurari karatu. Ubangiji Allah ya sanya alkhairi, Allah ya sa an fara a sa'a.
Allahumma amin, Allahumma amin.
Na kira da domin ya fara alkhairi.
To mun gode sosai malam, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode maka. Barakallahu fikum. Barakallahu. Yawwa, ga lambar nan mun saka ta yanzu insha Allah.
Insha Allah. Yan uwa masu albarka, wato lamarin bayan Allah nan yana da ban mamaki ƙwarai da gaske. Yadda zaka zo kana nuna wa mutum abin da zai fishe shi, abin da zai kai shi zuwa ga tsira, abin da zai kai shi zuwa ga shari'a, amma ya dinga nuna damuwarsa ko yana jin ƙaiƙayi a cikin zuciyarsa. Wallahi, wallahi, wallahi al'azim, na daga cikin abin da zai nuna cewa Allah tabaraka wa ta'ala akwai yardarsa dangane da bawa, shine bawan ya ji zuciyarsa a buɗe take, ta yadda zai iya sauraron gaskiya daga gurin kowaye mutum. Kuma in aka gaya masa abin da ya cancanci ya yi ƙwanƙwasa ko ya tuntuɓa a kansa, ya ɗauka ɗin ya je ya yi tuntuɓa ɗin, ya je ya yi ƙwanƙwasa ɗin. Duk abin da ka ji damuwa a kansa, an ce da kai a ɗariƙa an ce kaza, ɗauki littafin da muka karanta, ɗauki littafin da muka biya gurin, ɗauki ka je gurin shehinka ka tambaye shi ka ce, shehi, ya wannan abin yake? Gashi an ce ga wannan, ga wannan, an ce duk wanda yake cikin ɗariƙa ko da ba mutumin kirki ba ne ba zai shiga aljanna. Ya zai mutumin wanda bai kama tafarkin siratal mustaqim arne shiga aljanna ta yaya? Kaif, ta yaya, how? Wani irin addini ne haka? Ya zai a cikin addini a samu wani abu da ya fi alkur'ani? Wannan duka abu ne da ya kamata mutane su hankalta sosai a kansa, kuma ya kasance mutane suna sanin abin da ya kamata su yi. Allah tabaraka wa ta'ala ya samu dace. So insha Allah, duba da yanayin lokaci, yan uwa, lokacin ya ja sosai kuma lambar waya tana nema ta ba mu wahala, za mu tsaya a nan insha Allah, sai mu bar wa sati mai zuwa kenan. Abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure kuma da tuntuɓin harshe Allah tabaraka wa ta'ala ya fi mana. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika. To ga wani bawan Allah kuma yana kira. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To wannan layin ba a jinsa. So insha Allah za mu tsaya nan, yan uwa masu albarka, sai kuma karatunmu na gaba insha Allah. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.